Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a zagaye na ƙarshe na gasan nan tamu da muka sa mai albarka. To kun ga yanzu ma na sake yin refreshing. Idan kuka ɗauko gasar dai tun daga farko, lokacin na yi tunanin za mu iya sa mutum 10 ɗin duk da suka turo littattafansu a yi su lokaci ɗaya. Hakan bai samu ba. Iya mutum biyar kaɗai za ka iya sa a poll a YouTube, saboda haka sai na rarraba su mutum biyar biyar. Kun ga nan ga biyar ɗin farko, Yaƙin Ƙarnin Farko ne ya zo na ɗaya. Ga biyar nan na biyu, Labarin Ashbahar da Littafin Sihiri na Sangaru shi ne ya zo na ɗaya, na Muhiddin Umar Musa ya zo na biyu. Sai kuma ga shi nan na uku, System ɗin Mayu ne ya zo na ɗaya. Duniyar Izza na Magajin Hede ya zo na biyu. Sai kuma na huɗu na ƙarshe, dama mutum 17 kenan zai kama ko, su ne suka turo, Jinin Izza shi kuma ya zo na ɗaya. So kun ga ba yadda za a haka a ce kawai an ɗauki guda ɗaya shine na ɗaya shine na biyu. So sai na ɗauko top five wanda suka fi samun votes, zai kama da wancan ukun farkon da kuma wannan Jinin Izza da Fansata. Idan aka haɗa za a ga Jinin Izza ya fi kowa samun votes, kamata a ce shine na ɗaya, to amma ba a yi wa rago adalci ba saboda su su biyu ne, is expected dama zai fi su samu. Inda shi ma za a jefa shi a cikin mutum biyar ba lallai ya samu wannan yawan ba. Saboda haka sai aka zo zagaye na ƙarshe, ga su nan kowa ya zo. Jinin Izza, System ɗin Mayu, Labarin Ashbahar, Yaƙin Ƙarnin Farko da Fansata. So ga dai yadda zaɓe ya kasance. Yaƙin Ƙarnin Farko shi ne na ɗaya na Almustapha Sani, ina taya shi murna, ya kuma lashe wannan gasa inda zai turo mana account number yanzu a cikin comment na wannan bidiyo, za kuma a tura masa ₦30,000. Sai kuma Jinin Izza shi kuma ya zo na biyu na Muhammad Manzali kenan. To inda ake kikikaka ɗin shine na uku, na ukun nan dai ga su nan duk 18% kuka gani. Da System ɗin Mayu da Labarin Ashbahar. To saboda haka tun da dama na uku 10,000 ne, na biyu 15,000. So na ukun nan za su raba 5,000 5,000 shi kenan kawai. Sai ya zama na ukun mutum biyu muka samu maimakon mutum ɗaya. Ina taya ku murna matuƙa. Fatan Allah ya kai mu nan gaba za kuma a ci gaba da sauraron littafin Magajin Wilberforce, Kurkukun Lokaci, Sabon Salo, Kundin Ɗan Masani da dukkanin ragowar littattafan Muhammadu tatsuniyoyi.